وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 26 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Za mu yi ƙoƙarin fassara aya ta 32 zuwa aya ta 52, Suratul Furqan, insha Allah. Waɗannan ayoyin suna ɗauke da bayani akan cewa shari'a a hankali take kafuwa. Ita shari'a a hankali take kafuwa. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لولا نزل هذا، لولا نزل
alayhi alquran.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce kuma sun ce, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me ya hana a saukar ma annabi da alqur'ani a dunkule ɗaya, a cure lokaci guda? Shine jumlatan wahida. Idan an ce jumla, ana nufin ƙur'anin a haɗansa, wahidan, wato a lokaci guda. Wannan yana daga cikin korafi da mutanen Makka suke yi game da alƙur'ani akan cewa ai ba a saukar da shi a lokaci guda ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da amsa, kazalika, ya ce kamar haka Allah ya yi nufin ya saukar da alƙur'ani, kuma hikimar ita ce linusabbita bihi fu'adaka, saboda mu ƙarfafa zuciyarka ta hanyar saukar da shi alƙur'ani ɗin, warattalnahu tartila, kuma mu yi bayani, wato mu bayyana shi bayani a hankali. Idan aka ce at-tartil, shine asali at-tabyin, bayani. Idan aka ce rattalnahu tartila, bayyanahu bayanan shafiyan, wato saboda Allah ya yi bayanin alkur'ani bayani mai gamsarwa, bayani da zai nutsu a zuciya, shi yasa ba a saukar da ƙur'ani a lokaci guda ba, aka saukar da shi kaɗan kaɗan. Abdullahi bin Abbas, an samu hadisinsa wanda ya zo cikin littafai da yawa, yana cewa fusilal Qur'anu min adh-dhikri, asali alqur'ani yana Lauhil Mahfuz. To daga Lauhil Mahfuz aka ɗauko alqur'ani. Da aka ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz, fa wudi'a fi Baitul Izza fi sama'i duniya, sai aka saka alqur'ani a Baitul Izza. Akwai wani guri ana cewa masa Baitul Izza, yana sama ta ɗaya, sama ta kusa. Idan aka ce sama'ud duniya, sama ta kusa, saboda saman sun kai bakwai. To a nan sama ta ɗaya akwai ɗakin da ake kiransa Baitul Izza. Babu shakka wannan ɗakin da shi da Ka'aba, wato matsayinsu guda ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da mala'iku suna bautan Allah. Kuma hatta aka kai sama ta bakwai akwai Baitul Ma'mur. Hadisi ya nuna cewar kowane sama da ka'abansu. Ka'abar sama ta ɗaya ita ce ake kira Baitul Izza. Wannan yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 12, shafi na 127. Za ka taras da bayanin malamai game da gaskiyar wannan ɗaki. Haka ne, asali alƙur'ani yana Lauhil Mahfuz, sai aka ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz aka kawo Baitul Izza. Baitul Izza tana sama ta ɗaya. Faja'ala Jibrilu alaihi salam, to daga nan Baitul Izza mala'ika Jibrilu yake zuwa yana ɗebowa kaɗan kaɗan, yunazziluhu ala nabiyyi, yana saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya da Abdullahi bin Abbas ya ce unzila alqur'anu jumlatan wahida. Asali alqur'ani yanda kafiran suke faɗa haka ne, yana Lauhil Mahfuz. Lokaci ɗaya aka ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz aka kawo Baitul Izza a lokaci guda, jumlatan wahida. Amma daga Baitul Izza nazzalahu Jibrilu ala Muhammadin, mala'ika Jibrilu sai yana zuwa Baitul Izza yana ɗebo alƙur'ani yana sassaukar da shi ga manzon Allah. Yasa aka ce nazzalahu. Amma Ba lokaci guda ba ne. Yana saukar da shi bi jawami kalamil ibadi wa a'malihim, ta gwargwadon yadda aikin mutane ke tafiya. Mala'ika Jibril yake ɗauko sura ya kawo annabi, ko ya ɗauko aya sai ya kawo ma annabi. Amma daga lauhil mahfuz an ɗauko shi ne gaba ɗaya ɗin aka kawo shi Baitul Izza, sannan daga Baitul Izza aka kawo shi kaso, ana karkasa shi wajen saukansa. Wannan yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, al-Imam al-Hakim inganta haka, Ibn Manda yana Kitabul Iman, haka Kitabul Asma'i was Sifati na al-Imam al-Baihaqi, shine hadisin 497. Kusan duk littafan aqida suna tabbatar da wannan. Hadisan da aka samu daga Abdullahi ibn Abbas akan Baitul Izza, cewa an ɗauko Alƙur'ani an kawo Baitul Izza, hadisan suna da yawa. Al-Imam al-Baghawi ya ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa makafirai a nan, kazalika linusabbita fi bihi fu'adaka, wato anzalnahu mutafarriqan, abin da yasa muka saukar da Alqur'ani a rarrabe, liyaqwa bihi qalbuka, saboda zuciyarka ta samu ƙarfi da Alqur'anin, fata'ihi wa tahfazhu, har ka iya haddace shi, har ka ɗauki ma'anarsa. Shi sa aka saukar a hankali. Wali anna min alqur'ani nasikh wal mansukh, abin da yasa ba a saukar da Alqur'ani lokaci guda ba, saboda shi Alqur'ani yanda yake a Lauhil Mahfuz, akwai ayoyin da ba za a tabbatar da su, wato za a sa su a Qur'ani a farko, amma daga baya Allah zai cire su, su ake kira al-mansukhat. So idan da an saukar da Qur'ani gaba ɗayansa, da zuwa yau akwai ayoyin da an riga an goge su amma kuma suna nan. To Allah bai yarda ba. Akwai ayar da za a saukar da ita amma za ta yi aiki ne na ɗan shekaru, daga nan Allah zai cire ta. Akwai ayar da kuma idan an kawo ta za ta dawwama a cikin Alkur'ani har zuwa tashin kiyama. To wannan yasa ba za a ɗauko Alkur'ani gaba ɗayansa daga Lauhin Mahfuz a kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa minhu ma huwa jawabun liman sa'ala an umurin. Sannan shi Alkur'ani akwai yakan zo a amsa ne, kamar misali yas'alunaka anir ruhi. Ai an samu lokacin da aka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, ina rai yake? To tuntuni Allah ya riga ya rubuta wannan tambayar da amsar da za a yi, yana Alkur'ani, yana Lauhil Mahfuz, amma lokacin tambayan bai yi ba. Idan an saukar da Alkur'anin, kaga kenan amsar da ta zo kafin tambayar. Kamar misali, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. An samu matsala tsakanin mace da mijinta, ta kawo ƙara wajen manzon Allah. Lokacin da ta kawo ƙara a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan sura. Idan da an saukar da Ƙur'anin kafin ta kawo ƙaran, kaga sai zan ba hikima. To shi yasa shi Alƙur'ani ilimin Allah ne. Allah ya san farko, ya san ƙarshe, ya san gaba, ya san baya. Saboda haka sai ya haɗa Alƙur'ani, ya riga ya san duk abin da zai faru. Ga ayoyin da za a sa a farko za a goge su, ga ayoyin da za su tabbata a cikin Alƙur'ani har tashin kiyama. Allah duk ya sani. Sannan wannan ayar amsa ce ga wane, wancan ayar amsa ce ga wane, wannan sai an yi yaƙi kafin nan za a saukar da wannan aya, duk Allah ya sani. To yana Lauhin Mahfuz, saboda haka sai aka ɗauko shi aka kawo shi Baitul Izza yanda yake a dunkule. Amma aikin mala'ika Jibrilu, sai matsala ta auku sannan mala'ika Jibrilu zai tafi, ya san gurin da za a ɗauko ayar da ta dace da wannan matsalai, sai ya tsakuro ta, sai ya kawo manzon Allah, sai a saukar da wahayi ga annabi, sai ya dace da wani abu ya auku, liyakuna au ali rasulillah. Wannan zai fi tabbata a zuciyar manzon Allah, saboda hadda tana ƙarfi idan ta samu munasaba. Wato idan aka ce maka ga wani abu ya faru sai aka saukar da aya, to duk sa'ilin da ka tuna wannan abin zaka tuna ayan. Saboda haka yasa Allah ya ce linusabbita bihi fu'adaka, don mu ƙarfafa zuciyarka da shi Alqur'ani din, wa aisar alal amil bihi, kuma zai zamanto mafi sauƙi ga mutane ta wajen aiki da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wannan bayani na al-Imam Bagawi haka nan duk malaman tafsiri suke faɗa, kuma ya dace da abin da Allah ya faɗa a Suratul Isra'i aya ta 106. Wa qur'anan faraqnahu.
Allah ya ce shi Alƙur'ani mun rarraba shi ne, me yasa? Litaqra'ahu 'ala nasi ala muksin, don ka karanta wa mutane a hankali ba garaje. Shi Allah baya sauri. Ala muksin, a cikin nutsuwa a hankali. Shi yasa muke saukar da shi kaɗan kaɗan. Wa nazzalnahu tanzila, muke sassaukar da shi saukarwa, wato saukarwa kaɗan kaɗan kaɗan. Akwai hikima da ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da Alƙur'ani gaba ɗayan shi ba. Kuma daga cikin waɗannan hikimomi, malamai sun rubuta littafai akan Alƙur'ani. Wato daga cikin littafai masu kyau game da Alƙur'ani akwai littafin Al'imamu Sakhawi. Al'imamu Sakhawi shekararsa 799 rabuwansa da duniya, saura shekara ɗaya cika shekara 800. Daga cikin littafai da ya rubuta, masana hadisi ne, akwai Jamalul Qurra'i. Jamalul Qurra, wallahi littafin yana da muhimmanci, yana da kima. Wato a cikin littafin Al'imamu Sakhawi ya ce fi nuzulhi ila sama'i jumlatan, abin da ya sa Allah ya ɗauko Alƙur'ani daga Lauhil Mahfuz ya kawo shi sama ta kusa gaba ɗayan shi, gaba ɗayan shi aka kawo takarimu bani Adam, wannan saboda daraja 'yan Adam ne gaba ɗayansu, su kansu 'yan Adam aka daraja su ta yin haka, wa ta'zimu sha'anihi indal mala'ika. Sannan wannan yana nuna wa mala'iku cewa mutane suna da girma, sha'anin suna da girma a wajen Allah. Wa ta'rifuhum inayatallahi bihim, wannan yana sanar da mala'iku Allah yana wato kulawa da mutane, Allah yana lura ga mutane sosai, wa rahmatuhu, da kuma rahama, rahama ta musamman da yake wa mutane. Domin idan ka je sama, mafi darajar halittu mala'iku ne. Idan kana nan ƙasa, to a sanin ɗan adam dai mutane ne. To sai ya zamanto Allah ya ce a saukar da Alƙur'ani. Al'imamu Sakhawi ya ce maimakon a ɗauko Alƙur'ani daga Lauhin Mahfuz a kawo shi ga manzon Allah kai tsaye, sai aka aje a sama ta ɗaya tukuna. Sama ta ɗaya mutane ke wurin? A'a, ai mala'iku ne. Mala'iku ne a sama ta ɗaya gaba ɗaya. Mala'iku za su ce a'a, yau an kawo wani littafi, don duk mala'ika dai sani. Saboda yadda hadisin manzon Allah ya faɗa, in Allah ya yi wahayi mala'iku suna sani gaba ɗayansu. Wahayin Allah yana ratsa jikin mala'ika yadda ka san wutar lantarki, haka wahayin Allah yake bin jikin mala'ika. Yana ji a jikinsa lallai Allah ya yi wahayi. To Allah ya saukar da littafi, littafin Alƙur'ani, kaga mala'ika duk zai sani. An kawo sama ta ɗaya an aje, kuma ba mutane a sama ta ɗaya. Littafin nan kuma za a kai shi duniya ne. Za ka ce a tafiya ce ta yi nisa, bari a ɗan yi zango a huta. Ai Allah bai gajiya ko? Ai ba gajiya ce ta sa Allah ya aje Alƙur'ani a sama ta ɗaya ba. La, ba rashin wanda zai kawo shi duniya kai tsaye ba ne. Me hikimar? Yana nuna wa mala'iku da farko dai mutanen da za a kai ma Alƙur'ani na suna da daraja. Allah ka samu cikinsu. Wa zada subhanahu fi hadha ma'ana, baya ga cewar shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga mala'ika Jibril bi imla'ihi ala safara alkiram, mala'iku suka dinga rubuta wannan Alƙur'ani ɗin, insahihim iyahu wa tilawatihi lahum wa tilawatihim lahu. Mala'iku suka dinga kofin wannan littafin daga Lauhin Mahfuz. Mala'iku suna ake kira as-safara kiramin barara. Mala'iku suke ta rubutawa, don haka wannan sai ƙara wa mala'iku tunani, a'a, wannan wani littafi ne ba a taɓa samun littafi wanda ya samu irin wannan daraja kamar wannan ba. A sa mala'iku su yi kofinsa, bayan sun yi kofi kaga sun karanta shi kafin ma a kawo shi ga mutane. Wa tilawatihi lahu. Sannan al-Imamu Sakhawi ya ce ilamu ibadihi minal mala'ika annahu allamul ghuyub. Sannan wannan yana sanarwa mala'iku ne Allah ya san gaibi. Gashi an saukar da magana akan saki, akan aure, akan kisa da sauransu, akan yaƙi, su Badar, yaƙin Badar da sauransu, duk an Allah ya magana su a cikin Alƙur'ani. To waɗannan bayanai da aka yi kuma lokacin bai yi ba. Lokacin bai yi ba, ga sunan mala'iku na karantawa, za a yi yaƙin Badar, musulmai ba yawa, kaza.
Kuma gashi ba a yi yaƙin ba, kuma mala'iku suna karantawa kuma sun fahimta. Wannan ya ƙara wa mala'iku sanin cewa Allah ya san gaba ya san baya, dama sun sani. Iz kana fi hadha kitab dhikrul ashiya qabla wuqu'iha. Al-imam Sakhawi ya ce saboda a cikin Alqur'ani an bayyana abubuwa kafin ma lokacin aukuwansu. To sannan kuma dalilin da yasa ba a kawo Qur'ani kai tsaye zuwa ga annabi ba, saboda Allah ya daidaita Annabi Musa da Annabi Muhammad. At-taswiya baina nabiyina wa baina Musa fi inzalihi kitabihi jumla. Zaka ce ya Annabi Musa gaba ɗaya Allah ya bashi littafin at-Taura, sai Allah ya ce to ya saukar da Alqur'ani gaba ɗaya ga manzon Allah, amma bari a aje a sama. Ba a kawo ga annabi ba, sai aka aje a sama ta ɗaya. Kaga aje shi sama ta ɗaya sai ya zama an daidaita Annabi Musa da Annabi Muhammad. Asali ai littafin an ɗauko shi ne gaba ɗayansa daga Lauhin Mahfuz aka kawo shi Baitul Izza, ba kaɗan kaɗan ba ne. Daga nan Baitul Izza ne aka saukar da shi kaɗan kaɗan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tabdil li Muhammadin, ta ina kuma annabi ya samu daraja? Annabi sai ya ɗara Annabi Musa. Wato daga can Lauhil Mahfuz ɗauko Alƙur'ani zuwa ga Baitul Izza yana daidai, an daidaita Annabi Musa da Annabi Muhammad. Saboda haka shi ma aka ba shi littafi. Amma da aka aje Alƙur'ani daga Baitul Izza ana saukar da shi kaɗan kaɗan ga manzon Allah, wannan sai ya nuna Annabi Muhammad ya ɗara Annabi Musa ta wajen daraja. Kaga kenan a can matakin farko darajar su guda, matakin ƙarshe an nuna darajar Annabi Muhammad ta ɗara na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan yana cikin littafin malamai da suka yi rubutu akan abin da ya shafi Alƙur'ani, kamar Sabilul Huda war Rashad na Muhammad bin Yusuf As-Salihi, shi kuma shekararsa 500 da mutuwa, Allah madaukake masa rahama. Haka nan al-Imam Suyuti, al-Imam Suyuti shekararsa 531 da mutuwa, a littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Littafan Ulumul Qur'an kusan duk wannan bayanin in ka duba zaka gani a cikin su. A littafin al-Imam Suyuti Al-Itqan wanda ya rubuta akan Al-Qur'ani, yana mujallar na farko shafi na 119. Asirru fi inzalihi jumlatan ila sama'i. Al-Imam Suyuti ya ce sirrin da yasa Allah ya saukar da Qur'ani gaba ɗayansa daga Lauhin Mahfuz zuwa ga Baitul Izza a nan sama ta ɗaya, tafhimu amrihi, saboda Allah ya girmama al'amarin Qur'ani ne, wa amri man nuzila alaihi, sannan kuma Allah yana girmama al'amarin wanda za a sauka mai da Alƙur'ani din. Wato rashin isowa da Alƙur'ani kai tsaye zuwa ga duniya yana gwada darajar littafin, yana gwada darajar wanda za a bashi littafin. Wa zalika bi ilami sukani samawati sab'i, wannan yana sanar da waɗanda ke zama a sama, anna hadha akhirul kutubil munazzala, da aka kawo Qur'ani aka sauke a sama ta ɗaya, waɗanda ke sama ta biyu zuwa sama ta uku har bakwai duk sun san an saukar da wani littafi. Amma da ba a kawo shi kai tsaye ba za su ce me ya faru? To sai a ce ah, shine fa littafin ƙarshe. Kaga sun gane darajar wannan littafin, shine littafin ƙarshe, kuma za a kai wa manzo na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai aka kawo shi sama ta ɗaya aka aji, domin na ɗaya darajarsa littafin ƙarshe ne, na biyu za a ba mu manzo na ƙarshe, na uku li ashrafil umam kuntum khaira ummatin ukhrijal linnasi, za a kai wa al'ummar da tafi daraja a halittar ɗan adam gaba ɗaya. Al'ummar da tafi daraja ita ce al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka yi riko da addininsa. Ya ce kad qarrabnahu ilaihim liyunzilahu alaihim, ai mun kawo Qur'ani kusa ne, ba a kawo shi duniyar ba, an kawo kusa daidai iyakar duniya da sama. Walaula anna al-hikmata al-ilahiyya iktaddat wusulahu ilaihim munajjama bihasabi al-waqa'i la habita bihi ila al-ardi jumlatan. Hikima ce ta Allah kawai ta saka ga aka rarraba saukan Alqur'ani, matakin farko daga Lawil Mahfuz ya taho Baitul Izza, sannan daga Baitul Izza ya zo ga manzon Allah. To idan aka ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, kar ka ɗauka wai an saukar da Alqur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa ga manzon Allah ne. A'a, wannan yana magana ne akan saukan Alqur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza.
Amma daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah ba Lailatul Qadri Allah ya saukar da shi ba. Ya saukar da shi ne a tsawon shekara 23 ga manzon Allah. Wato aje shi a Baitul Izza ba wai gagaran Allah ne tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi kai tsaye bala, hakan bai gagara Allah ba. Inda Allah ya kaddara yana iya saukar da Alqur'ani kai tsaye daga Lauhil Mahfuz zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasa'iril kutubil munazzala qablahu, kamar sauran littafai da Allah ya saukar, at-Taura zuwa ga Injil da Alqur'an da Az-Zabur, waɗannan duka an saukar da su a lokaci guda. Walakin Allah bayana bainahu wa bainaha, amma sai Allah ya bambanta tsakanin saukansu. Duk mala'iku sun sani, duk littafan da Allah yake saukarwa yana saukarwa gaba ɗaya, sai ga wani littafi ba a saukar da shi kai tsaye ba. Kaga kenan halittun sama sun san wannan littafin na daban ne. Faja'ala lahul amrayn, sai Allah ya sanya masa sauka biyu, inzalahu jumla thumma inzalahu mutafarriqan. An saukar da shi gaba ɗayansa daga Lauhin Mahfuz zuwa ga Baitul Izza, sannan aka saukar da shi kaɗan kaɗan tsawon shekaru, tashrifan lil munazzali alai, saboda daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai suka ce wannan abin da Allah ya yi sai ya zama darasi ga manzon Allah. Wato wannan shi ake nufi da fiqhul awlawiyati. Fiqhul awlawiyya wato shine ka gane ka bi abu a hankali, kar ka yi garaje. Wannan shi don duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Allah da ya ɗauki Alƙur'ani bai kawo shi kai tsaye ga manzon Allah ba, sai da ya sauke shi a Baitul Izza, aka saukar kaɗan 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 har aka gama. Wannan shi yake nuna mana at-tadarruju sunnatun kauniyya, bin abu a tsanaki ya dace da tsarin halittar Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara halittarsa, tatawafaqu wal fitra allati fatara Allahu an-nasa alaiha, wanda halittar ɗan adam shi ma yana son abu a tsanaki, ta aba qabulul ahkamil jumlatan wahida. Yanzu misali, kamar yadda Aisha take faɗa, in ka dubi Sahihul Bukhari, a Sahihul Bukhari akwai babin da al-Imam Bukhari ya sunan shi babu ta'alifil Qur'an, babi game da yanda aka harhaɗa Alqur'ani. Sai kawo hadisi akai, sai kawo hadisin Aisha. Aisha ta ce, inna ma nazala awwala ma nazala minhu suratun min al-mufassal. Farkon a saukar ma Annabi Alqur'ani, surorin da aka fara saukar mishi, kaga yana Maka kenan. Surorin su ake kira al-mufassal. Al-mufassal shine daga izu 10 zuwa ƙasa. Daga izu 10 zuwa ƙasa. Waɗannan surorin su ne aka dinga saukar da su ga manzon Allah lokacin yana Makka. Kuma in ka dube su, waɗannan surorin gaba ɗayansu tauhidi ne. Aisha ta ce fiha dhikirul jannati wan nari. In ka dubi tun daga Nasi ka kai har zuwa izu 10, za ka ga wa'azi ake. Ku ji tsoron wuta, ga aljanna, ana kwaɗaitar da ku aljanna, ana tsoratar da ku wuta. Amma ba inda aka ce ku kama kaza, ku yi kaza, ku yi kaza da bayani na shari'a, babu. Ko da an bayyana an ce ku yi sallah, babu bayani yadda za a yi sallah din, sai dai a ƙarfafa muku ibada din. Hatta idza saban nasu ilal islam, Aisha ta ce sai da mutane suka zabura aka karɓi addini, nazalal halal wal haram, sannan sai halal da haram suka sauko. Kaga da farko babu halal da haram. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron shiga wuta, ku kiyaye Allah. Yawa, wannan wa'azi kenan tsantsa lokacin manzon Allah yana Makka. Wannan shi aka fara, ana kiran rayukan jama'a, ana kwadaitar da su zuwa ga addini. Amma da jama'a suka karɓi addinin, to yanzu ya kamata a ba su doka. Yanzu ne doka za ta yi aiki a kansu. Sai Aisha ta ce, walau nazala awwala shay'in, da a ce lokacin Annabi yana Makka sai Allah ya saukar da la tashrabul khamra, kar ku sha giya, laqalu la nada'ul khamra abadan. Amsar da mutane za su bayar, za su ce wallahi ba za mu bar shan giya ba har abada. Walau nazala, da a ce farko Allah ya saukar da la tazunu, kar ku yi zina, laqalu, da sun ce la nada'u zina abadan, ba za mu bar zina ba har abada. Shine Aisha ta ce don haka saukan Alqur'ani akwai hikima. Sai Allah ya saukar da surorin farko Kiran mutane suke yi zuwa ga tauhidi. Babu doka, ku yi kaza, ku bar kaza, ai sai wanda ya musulunta, sai wanda addinin ya ratsa zuciyarsa, shine ma wanda zai ɗauki umarninka. To Allah da hikimarsa bai saukar da dokokin ba sai a ƙarshe, sai da aka yi hijira aka dawo Madina. Shine Aisha ta ce, bari in gaya maka, laqad nazala bi Makkata ala Muhammadin wa inni lajariyatun al'abu. Ranar da Allah ya saukar wa annabi muna Makka, ina ‘yar ƙaramar yarinya ina wasa, sai na ji ana cewa bali sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Kaga ne nan ma tsoratarwa ne ko? Allah ya ce ku bar su, sa'a tana zuwa ai, sa'an nan tana da ɗaci, sa'an nan musiba ce. Kaga ana tsoratar da mutane game da Allah. Ta ce ina ‘yar ƙarama ina wasa Allah ya saukar da wannan. Wa ma nazalat suratul baqara wan nisa'i. Ta ce to amma ka san yaushe Allah ya saukar da suratul baqara da suratul nisa'i? Ta ce illa wa ana indahu, ina gidan manzon Allah ina matarsa, sai ga bakara ta sauko ga nisa'i. Aisha tana ‘yar ƙarama tana wasa ana saukar da tauhidi. Da ta zo gidan manzon Allah musulunci ya ratsa duniya, to sai ga bakara. Ka san ko bakara shari'a ne ko? Nisa'i nan ma dokoki ne. Wato abinda Aisha take gaya mana, kamar yadda Ibn Hajar yake sharhin hadisin nata, Fathul Bari mujallal 8 shafi na 657, asharat ila al-hikmati al-ilahiyya fi tartibi tanzili. Abinda Aisha take karantar da mu, Allah yana da hikima ta wajen tsara saukar da Alƙur'ani. Yanda Alƙur'ani ya sauko akwai hikima. Wa anna awwala ma nazala min alquran addu'a ila tauhid. Aisha ta nuna cewar abin da ya fara saukowa na Alƙur'ani shine a kira mutane zuwa ga tauhidi, a kira su zuwa ga tauhidi su san Allah tukun da farko. Wa tabshir lil mu'min wal muti'i bil janna, ana ta albishir wanda ya bi Allah da manzo zai shiga aljanna. Walil kafir wal asi bin nari, ana ta gargaɗi wanda ya ƙi Allah ya ƙi manzo zai shiga wuta. Wannan shine wa'azin farko. Idan ma ka zo ka ce wa annabi na yi laifi, sai ce to Allah yana iya yafe maka. Manzo Allah bai gaya maka cewa to sai ka yi kafara, sai ka yi kaza, la, wannan duk a Madina ake yi. Don haka lokacin da mutane suka zo suna karɓan addini wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah idan ya kira su sai ya ce to Allah ya hana kaza, Allah ya hana kaza, ya hana zina, ya hana sata. Wanda kuma ya kai ga zinan yayi satan, to idan dai amar hukunci duniya ya zama kafara gare shi. Idan ba amar hukunci ba har ya mutu, to wannan al'amarin yana gurin Allah. Allah yana iya yafe mishi duk da haka, in ji annabi. Kaga lokacin ana maka manzo Allah bai nuna ai zaka shiga wuta kai, a'a, Allah yana iya yafe maka ma duk da haka din in ka tuba. Yana ta kwadaitar da mutane zuwa ga addinin Allah. Ibn Hajar ya ce abinda Aisha ta faɗa, falamma itma'annatin nufusu ala zalika, sai da mutane suka karɓi musulunci, bayan ma sun karɓa rayukan sun nutsu. Saboda idan mutum ya musulunta to akwai buƙatar ma ya samu nutsuwa tukuna. Yanzu da ya musulunta ai kaga zai gwada musuluncin da addininsa na da, zai ringa karawa da hankali. To idan ya ɗauki lokaci zai gane kai ba kwatance, wannan musulunci addinin gaskiya ne. To musulunci ya nutsu kenan daidai lokacin da za a fara ba shi dokoki. Dan a lokacin in ka ce yayi zai yi, ya bari zai bari, amma kafin wannan lokacin in ka bashi umarni ba zai bi ba, saboda musuluncin bai nutsu a ransa ba. Walau nazala awwala shay'in la tashrabul khamra, shine Aisha ta ce da a ce lokacin da annabi ya fara wa'azi sai kawai ya ce jama'a kar ku daina shan giya, laqalu la nada'uha, za su ce ba za mu daina ba. Me yasa? Wadhalika lima tubi'at alaihi nufus, saboda rayuka sun riga sun ɗabi'antu minan nafrati an tarkil ma'lufi. Idan mutum ya riga ya saba da abu, to ka ce ya bari abu ne mai wahalan gaske. To shi yasa ake cewa at-tadarruju sunnatun kauniyya, saboda fitra ce ta Allah, yanda Allah ya halicci dan adam kenan. Dan adam bai son garaje, yana son abu a hankali. To sai Allah ya bi ainihin salon halittar dan adam ta wajen saukar da Alkur'ani. Yanda dan adam yake tafiya a hankali a rayuwarsa, sai Alkur'ani yana saukowa daidai gaba. Ana tafiya da rayuwar ɗan adam a hankali ga aya, a hankali ga aya. Da aka gama sai ƙur'anin ya saje da ɗabi'ar ɗan adam.
Saboda haka ba ka iya cire shi daga ainihin imani na mutane. Don haka yasa faɗa da Alƙur'ani zai yi wahalan gaske. Shi Attaura lokaci guda Allah ya saukar da shi, Injil, Zabur. Amma Alƙur'ani Allah ya saukar da shi yana kiyaye tafiyar zamani da ɗabi'ar ɗan adam da halayensu. Sai da aka gama ɗinkewa sannan sai Allah ya ce to al-yawma akmaltu lakum dinakum. Magana ta ƙare, sai manzon Allah ya tafiyarsa. Dama ƙur'anin an ɗinke shi da ɗabi'ar mutane, don haka raba shi da mutane abu ne wanda ba zai yi ba. Ai ga ƙur'anin nan kana iya hana mutane karantawa in ka wawashe na ƙasan nan, wasu a can suna da shi. Ba yanda za ka yi, in ma ka karɓe Alƙur'ani gaba ɗaya akwai shi a zukatan mutane. Wannan yana cikin bayanai da malamai suka yi a kai. Shi yasa in ka dubi farkon Suratul Furqan, abin da Allah ya gaya mana a aya ta 6, ya ce ƙul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi. Ka gaya musu wanda ya san sirrin sammai da ƙasa shi ya saukar da Alƙur'ani. Allah ne fa ya saukar da Alƙur'ani kuma ya san kowane sirri, ya san yanda za a saukar da littafin da ba za a iya kau da shi daga doron ƙasa ba. Saboda haka sai Allah ya saukar da shi a tsari na daban. Allah ya ce innahu kana gafurar rahima. Wanda wannan daga hakan sai manzon Allah ya ɗauki ilimi. Ilimin da annabi ya ɗauka shine ake cewa qadiyatu tadarruj. Wato manzon Allah sai ya zamanto yana bin al'amura a cikin tsanaki ta wajen da'awarsa. Manzon Allah bai garaje, saboda yadda Allah ya saukar da Alƙur'anin a cikin tsanaki a hankali, shi ma manzon Allah sai ya zama wajen karantar da Alƙur'anin annabi yana bi da hikima, babu garaje. Za mu ba da misalai kamar guda uku. Misali na farko wanda shi yake nuna qadiyatu tadarruj, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Mu'azu zai tura shi Yaman. Lokacin da za a tura Mu'azu bin zuwa Yaman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas ya ce inna Mu'azan qala, Mu'azu ya ba da labari ya ce ba asani Rasulullah, manzon Allah ya tura ni zuwa Yaman, sai ya ce min lokacin da zan tafi sai ya min wasiya, saboda duk wanda zai annabi ya tura shi aiki to zai mar wasiya kafin su rabu. Innaka ta'ati qauman min ahlil kitab. Mu'azu, ka san garin da zaka, ƙasar da zaka Yaman ce. Yaman kuwa akwai Ahlul kitabi a cikin Yaman, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci, sun daɗe tun kafin ma zuwan manzon Allah. To nan ne fa zaka, in ji manzon Allah. Kaga yana gaya ma Mu'azu ya zan da shiri, ƙasar da zai tafi ƙasar masu karatu ne. Sai ce to ga yanda zaka yi wa'azi, fad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah. Farko kiran da zaka yi zuwa kalmar shahada ne kawai, ka ji ko? Wa anni rasulullah, ka gaya musu ni manzon Allah ne, Allah ɗaya, ni manzo, kar ka ƙara. Ka ji Mu'azu? Ce na ji. Fa inhum ata'uka lizalika, sai sun yadda da wannan gaba, sai sun yadda da Allah ɗaya ni manzo, fa'a alaihim, to sai a je gaba na biyu, ka koya musu annallaha aftarada alaihim khamsa salawati, sannan ka nuna musu cewa Allah ya farlanta musu salloli guda biyar. Kaga manzon Allah yana nufin in ma ba a yadda da wancan ba to kar a kawo nan. Ashe kenan matakai ne, shine at-tadarruj. A fara da al-ahammu summa al-ahammu, a fara da wancan shine muhimmi, dan wanda bai musulunta ba ko yayi sallah, sallar banza ce. A fara samun kalmar shahada a zuciyarsa tukuna, ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah. Annabi ya ce fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Sannan sai ka sanar da su Allah ya farlanta musu salloli guda biyar kowane yini da dare. Wannan shine mataki na biyu. Nan ma kar ka ƙara. Ku duba fa, a ce an tura ka wa'azi ƙasa guda, iyakan abin da za ka yi rukuni biyu, rukunin tauhidi sai rukunin sallah. Kafin a kai rukuni na uku, manzo Allah ya ce fa in hum ata'u lizalika, sai fa sun bi wannan na biyun, fa alaihim, to sannan sai ka sanar da su inna Allah aftarada alaihim sadaka, Allah ya farlanta musu zakka. Sai wancan ya nuna kafin a kawo ga zakka. Wanda baya sallah ka je ka same ka ce ban kuɗi, ai ba zai yiwu ba. Musulmin ma da ke sallan mutum nawa ya ba da zakkan, bare wanda baya sallah. Saboda haka dole a fara sallah kafin a koya mutane zakka. To ukhadhu min aghniyaihim, sannan kuma in ma ka gaya musu Allah ya wajabta zakka, To kai kar ka yi shiru, sai ka ce zakka za a karɓa wajen mawadatansu, ba kuma za a kawo mun Madina ba ne. Faturaddu ala fuqara'ihim, faturaddu fi fuqara'ihim, za a mai da zakkan nan ga talakawansu. Kaga da su gane ai ba annabi yana nema a tara mai kuɗi a ringa kai Madina ba ne, a'a, za a karɓa wajen mawadatansu a mayar ma talakawansu, su ɗin dai su yasu. Kaga an koya ma tausayi, ka tausaya wa makwabcinka matalauci, shine abin da zakka ke mana ishara da shi. Shine sai manzon Allah ya ce fa in hum ata'u li zalika, Mu'azu, in sun bi haka, fa iyyaka wa kara'im amwalihim, ka kiyaye taba dukiyarsu. Ma za ka karɓi zakka ɗin, dukiyar ba mai daraja ba, saboda an ce ka je ka karɓi zakkar mutum, in ka shigo garke sai ka ringa duba manyan shanun muƙa muƙa, ya ce to ga na Allah. Annabi ya ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. In za a fidda zakka, kar a dubi mafi darajar dukiyar. Nan ma kuma kaga shaidan zai iya wasa da zuciyar mutum. Kar a dubi mafi darajar dukiyar, kar a dubi mafi kaskancin dukiyar, matsakaiciya. Manzon Allah ya ce wattaqi da'watal mazlum, saboda na tura ka shugabanci, kar ka ɗauka ka samu makami da zaka cuci bayan Allah. Ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Kai zaka iya zalunci, amma kar ka ɗauka shi kuma ba abin da zai yi. In ka cuci mutum, to ka zauna da shiri, ka zauna da shiri, don kuwa shi ma akwai ta inda zai fito, ko zai ce Allah ka saka min, kuma Allah zai saka, babu shakka. Saboda haka azzalimi ya kira sakayya komi daɗewa, komi daɗewa. Manzon Allah ya ce fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, saboda ita addu'a ta wanda aka cuta tsakaninta da Allah babu shamaki. Wannan hadisin ya koya maka abin da ake nufi da at-tadarruj, yanda manzon Allah ya karantarwa, ya karantar ne mataki mataki, bai yi a ringizon ilimi ga mutane ba. Wato ya kwaso ilimi saboda Allah ya bashi ilimin Alkur'ani, ya bashi sanin komi, sai manzo Allah kawai zo ya dinga watsa mutane. A'a, annabi yana bin mutane da karantarwa daki daki, abin da ya fi muhimmanci shi za a koya musu. Wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu du'a ila shahadataini wa shara'i islam, hadisi na 17, kuma shine hadisi na 223. Wannan misali guda ne. Misali na biyu shine tarihin mutanen Ta'if, mutanen Saqif, baladun kabirun mashhurun. Ainihin Ta'if ƙasa ce sananniya, kuma babban alƙarya ce wanda ta shahara tun a zamanin jahiliya kafin zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da nisa daga Makka, ba ta da nisa, tana ta gabacin Makka. Wato in ka dubi littafan tarihi da kuma hadisai da suka yi magana akan gwagwarmayar da annabi ya da mutanen na kansu musulunta, abin yana da ban sha'awa, kuma zai ɗauke ka lokaci mai tsawo saboda labarin yana da yawa. Amma a taƙaice, kamar misali hadisin al-Imam Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya yi babi musamman, babu ma ja'a fi khabari Ta'ifi, labarin Ta'ifa. Shine ƙarƙashin wannan babi sai kawo hadisai labarin mutanen Ta'if, sai kawo hadisin Usman bin Abil Asi anna wafda Saqifin, mutanen Ta'if sun nuna adawa su ga manzon Allah, adawa mai tsanani. Karka manta annabi ya kai ya fara inda ya fara tafiya ya wa'azi kenan, baya ga cewar lokacin da Allah ya bashi annabci, ya bashi manzanci, yana Makka, garin da ya fara zuwa ya musu kira su ne mutanen Ta'if, amma sun cutar da shi. Kuma haka ɗin ne aka ta tafiya har dai musuluncin ya yi ƙarfi. Ƙarshe dai aka wayi gari duk Larabawa sun musulunta. To sai mutanen Ta'ifa suka gane yanzu fa ko dai su bi ne ko su gane kuransu. Ya zama dole kawai sai sun karɓi addinin musulunci ba don suna so ba. Suka ce to abin da ya fi dacewa, gwanda mu yi tawagan mutane mu tura su ga Muhammadu tun bai kawo mana yaƙi ba, domin kun ga gabas da yamma, kudu da arewa duk an karɓi addini, saura mu. In muna so mu tsira, mu yi tawagan mutane su je su samu Muhammadu a yi yarjejeniya akan yadda za mu bi shi. Shi kenan suka naɗa tawaga, wafdu Saqif, suna zuwa ga Madina. Sai manzon Allah ya ce a sauke su a masallaci, anzalahumul masjid. Hikimar ita ce, ai mutanen Ɗa'ifa duk ƙiyayyar da suka nuna ta ga manzon Allah tsawon shekaru, ba su ma san ya ake sallar ba, ba su ma san yadda ake karanta Alƙur'ani, ba su san Alƙur'anin ba.
Saboda tsananin ƙiyayya ba su ma son a karanta Alƙur'ani a gabansu. Da an karanta Alƙur'anin kusa da su, da sun ji ma'anarsa, ba mamaki da sun riga kowa karɓa. Shine sai annabi ya ce ku kawo su kusa da masallaci a sauke su. Wato manzon Allah yana da hikima cikin tafiyarsa. Liyakuna araqqa liqulubihim, inji Usman bin Abil Asi, ya ce saboda idan masaukin su na kusa da masallaci, ai kaga za su riƙa jin tilawar Alqur'ani, za su riƙa jin karatun sallah, wanda wannan zai sa kwanakin da za su yi a Madina Alƙur'anin nan ya riƙa nika ainihin kafircin zukatansu. Kafin su bar Madina zukatan sun yi laushi. Saboda in dai Alƙur'ani na shiga zuciya yau da gobe, to da ikon Allah rahamar Allah za ta zo. To a ƙarshe dai suka samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun yadda za mu zauna da kai, za mu musulunta, amma musuluncinmu daban ne. To yaya naku yake? La yuhsharu, in za a tafi yaƙi ban da mu, ba za a je yaƙi da mu, mu ba za a kira mu in ana neman mayaka, to ban da garinmu. Wala yuhsharu, kuma babu haraji a kanmu, mun yi noma a ce an zo karɓan wani abu, a babu. To manzo Allah ya ce duk wannan an yadda. Gaji annabi fa ya ce an yadda, an yadda da musuluncin naku, ku je, ba za a je yaƙi da ku ba. Suka ce to ba sallah? Ya annabi ya ce a'a, la khaira fi dinin laysa fihi ruku'un. Manzo Allah ya ce duk addinin da ba a ruku'u cikinsa to ai addinin banza ne. Mun yadda dai da sauran, amma dai a ce ba sallah ba mu yadda ba. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1888. Kaga ana yarjejeniya da manzon Allah a musuluncin ma ba duka za a karɓa ba, annabi yana cewa ya yadda. Me ya hikimarsa? Saboda yanda Allah ya saukar da Alkur'ani ai ba gaba ɗaya ba ne. Wannan kadai ilimi ne, shi yake gwada maka a dubi muhimmi a riƙe a hankali, imanin in ya ratsa zuciya sauran zai zo. Don haka akwai hadisin Wahab bin Munabbihin. Wahab bin Munabbihin ya ce ya tambayi Jabir bin Abdullah, da yake Jabir mutumin Madina ne, an sha'ani Saqif. Shi Wahab ba sahabi ba ne. Ya ce ka bar labari game da abin da ya auku tsakanin annabi da mutanen Ta'ifa izbaya a lokacin da suka zo suka yi wa annabi mubaya'a. Shine sai Jabir ya ce eh, ga abin da ya auku lokacin da mutanen Saqif suka zo Madina. Ishtaratat ala nabiyyi, sun yi ma annabi sharaɗi, mun yadda mun musulunta, Allah sadaqata alaiha, amma ba za mu ba da zakka ba, ba za mu ba da zakka ba, zakkan kuma har ta gona, wala jihada, kuma banda jihadi a kanmu. Wa annahu sami annabiya ba'da zalika yaqul, banza Allah ya ce ya yadda. Shine Jabir yake ba da labari, su sahabbai abin ya dame su, ya za a yi a ce ga wasu mutane musulmai ne amma su kuma an ɗauke musu wasu ayyuka na ibada. Sai manzon Allah yake ce ma sauran sahabbai, sayatasaddaquna, ku yi haƙuri, nan gaba za su ba da zakkan da kawunansu. Wa yujahiduna idza aslamu, idan musuluncin ya ratsa zukatansu hatta jihadin ma za a je da su, ku dai bi su a hankali. Wato annabi yana nufin tauhidin ya natsu a ransu kafin nan shari'a za ta biyo baya. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Kitabu Dalail an-Nubuwa na al-Imam Baihaqi, wanda wannan kaga misali na biyu ne da yake nuna maka shi annabi haka ya bi tsarin da'awarsa, yana bin da'awarsa da tsanaki, yana duba muhimmin abu ya karɓa, ba dole ne sai an karɓi addinin gaba ɗayansa ba. Misali na uku shine yanda ba mutane ɗaiɗaiku suke zuwa ga annabi suna yin sharaɗi, ba ma kamar mutanen Saƙib ba. Misali akwai hadisin da ya zo cikin al-Musnad kuma yana Usdul Gaba, labarin yana Usdul Gaba mujallar na 6 shafin 446, kamar yadda ya zo a Siyaru a Alamin Nubala na al-Imamu Zahabi mujallar na 2 shafin 178. Al-Imamu Zahabi ya kawo labarin Banu Saqif, mutanen Ta'ifa, inda in ka duba za ka ga bayanin da ya akan tarihinsu, ya kawo dukkan riwayoyi da aka samu game da labarin abin da ya auku. Wato na uku shine atan nabiyya rajulun fa aslam, wani mutum ne ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta kalmar shahada. Da ya furta kalmar shahada sai ya ce ma annabi ala annahu la yusalli illa salatayn, ya rasulullah, na yadda ni musulmi ne, amma a gaskiya sallolin nan guda biyar sun yi yawa, ni guda biyu zan yi.
Faqabila zalika minhu, sai manzo Allah ya ce je ka, an yadda. Hadisin yana al-Musnad. In ka dubi Nailul Autar na al-Imam Shaukani, musamman ma akwai babi a ciki. Akwai babi da ya zo a ainihin Nailul Autar wanda al-Imam Shaukani yake bayani akan wannan. Ya ce inna nafiyal khairiyya la yastalzimu adama jawazi qabuli aslama bi sharti Allah yusalli. Mutanen Ta'ifa suka ce ba za mu yi sallah ba, amma mun yadda mun musulunta, ba za mu yi sallah ba, ba za mu ba da zakka ba, ba za mu je jihadi ba. Sai manzon Allah ya ce a'a, ai ba alkhairi ga ibadar da babu sallah. Sai ga wani kuma ya zo ga annabi ya ce ya rasulullahi, na musulunta, amma ni sallar guda biyu zan yi. Manzon Allah ya ce an yadda. Shine al-Imamu Shaukani ya ce ai ko can da annabi ya gaya wa mutanen Ta'ifa, ya ce musu babu alkhairi ga addinin da ba a yin sallah a cikinsa, wannan ba ya nuna cewa annabi ya ƙi karɓan sharaɗinsu ba ne. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya karɓan sharaɗin a musulunta babu sallah ɗin. Adama jawazul qabuli mutlaqan, wanda ya zo cikin Kitabul Mughni ala Mukhtasar Khiraqi na Ibn Qudama, mujallar na 6, shafin 615, ya kawo bayanin masana magabata, manyan malamai da aka yi a tarihin musulunci. Ya kawo misalinsu da Sufyanu Sauri, Allah ya masa rahama. An tambayi Sufyanu Sauri anir rajuli yuslim bi sharti Allah yusalli illa salataini. Ina hukuncin mutum ya musulunta, sharaɗi shine shi sallah guda biyu zai yi, kamar yadda aka samu wani ya musulunta a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa salloli guda biyu kawai zai yi. Sai Sufyanu Sauri ya ce ya sihu islamuhu, musuluncinsa ya inganta, wato babu laifi kenan. Idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa an mar wannan tambaya, manzon Allah ya yarda, to wani malami ne zai ce hakan bai inganta ba? Shi yasa masana fiqihu suka kawo misalai da manyan malaman farko waɗanda suka yi bayani game da wannan abin da ya auku a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Sufyanu Sauri. Sannan ya kawo misali da Hakimu bin Hizam. Hakimu bin Hizam yake ba da labari, ya ce ba ya atun nabiya ala Allah akhirra illa qa'iman. Ni lokacin da na musulunta, mubaya'ar da na yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce idan ina sallah banda ruku'i, la yarka'u fi salati, shi bai da ruku'in nan ba, amma zai sujuda. Bal ya qara'u, idan ya gama karatunsa a tsaye, thumma yasjudu min ghairi ruku, sai ya wuce sujuda kawai. Ka tabbata manzon Allah yayi gwagwarmaya da mutane iri-iri, amma kuma sun samu daidai su, saboda manzon Allah ba mai kama da shi wajen haƙuri. Manzon Allah ya ce je ka kai sallar. Ga hadisin Qatada bin Nasr bin Asim wanda ya ce inna rajulan minhum baya annabi an yusalli tarafan nahar. Wani da ya zo musulunta ya ce sallar safe na yamma su kenan, ka yadda? Manzo Allah ya ce an yadda. To in ka dubi littafin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta, ana ce masa Al-Thamarul Mustatab, shine littafinsa kusan na ƙarshe, wanda bai ma gama rubuta littafin ba Allah ya karɓi ransa. Littafin da ya gama shi da an yi littafin fiqhun da ba kamar shi. Yana mujallar na farko shafi na 51. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wa yajuzu li wulati al-amri an yaqbalu islam al-kafiri. Shugaba daidai ne idan kafiri ya zo musulunta sai ya ce ba zan yi kaza ba, kai shugaba bai kamata ka ce a ba za mu karɓi addinin ka ba. Ga don annabi shine babban abin misali. Manzon Allah tun da yayi haka, manzon Allah shine jagora, to duk wani shugaba ya kamata ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau lam yarda bi iqamati kulli salawatil khamsi, ko da kafiri zai ce ni sallah ɗaya zan yi a rana, in dai ya ce zai musulunta, ka yadda dai ya furta kalmar shahadan nan, ita ce farko. Ita wannan kalma tana da albarka, da an furta ta to za ta yaƙi zuciyar ɗan adam. Shi yasa manzo Allah yake ce masa sahabbai ku ƙyale su, nan gaba za ku ga da kansu suna zuwa yaƙi, nan gaba za ku ga da kansu suna fidda zakka su rabar, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda lokacin kalmar shahada ta riga ta yaƙi zuciyarsu. To shi yasa malamai suke cewa halal ne idan wani ya zo musulunta ya ce ba zai bar shan giya ba, ai ba kai ne zaka sha giyan ba ko? To ai ba ruwanka.
Zai musulunta ba zai bar shan giya ba. Ce to mu dai yanzu kai kalmar shahada. Ya yi kalmar shahada, je ka. Zai musulunta ba zai yi sallah ba, kai dai karɓi kalmar shahada. Zai musulunta ba zai azumin watan Ramadan ba, ka yadda. Kalmar shahadan nan ita ce farko. Idan dai har ya yadda zai furta ta, to an gama. Haka Ibnu Rajab al-Hanbali, akwai littafin Jami'ul Ulum, sharhin Arba'un Hadis, a juz'i na farko shafi na 84, ya ce al-Imamu Ahmad bin Hanbal akhadha bi hadhihi al-ahadith kulliha. Al-Imamu Ahmad ya yi riko da waɗannan hadisan gaba ɗaya. Labarai da muke karantawa, wasu sun musulunta sun yi sharaɗi ga manzon Allah, annabi ya yadda. Saboda haka sai al-Imamu Ahmad ya ce yasihhu al-islamu ala shartil fasidi. Halal ne, yana inganta a musulunta tare da sharaɗin banza. Ya ce akwai wani sharaɗi na banza inda aka ce za a musulunta, to kar ka damu da wannan sharaɗi na banza ɗin, kai dai ka ba da lura ga musulunta ɗin. Summa yulzamu bi shara'i'il Islami kulliha. Da zaran mutum ya musulunta, to kuma dokoki sun hau kansa. Wastadalla aidan, al-Imam Ahmad ya kafa hujja da hadisin Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam da ya ce ya musulunta, sharaɗin da ya yi na mubaya'a ga annabi ita shine Allah ya akhirra illa qa'iman, ni ba zan yi ruku'u ba. Wato idan ya gama karatu yana sallah, sai ya miƙe ya wuce sujuda kamar sallar Yahudawa, dan Yahudawa ba su yi ruku'u, amma suna tsayuwa suna sujuda. Sujudar ma ba irin tamu ba, su sujuda su suna yi ne da gefen goshi, ba sa yin sa da goshinsu kai tsaye. Akwai hadisi wanda shi al-Imamu Shaukani ya kawo a littafin Nailul Autar, babi musamman yake Nailul Autar, babu sihhatil islam ma'a shartil fasidi. Wato musulunci yana inganta tare da mummunan sharaɗi, wato tare da sharaɗin banza. Inda aka ce za a musulunta ko da an haɗa da wani sharaɗi mara kyau, kar ka damu. Ya ba da misali, ya ce ai akwai wani mutum da ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce masa aslim, ka musulunta mana. Sai ya ce ajidu ni karihan, kai ni ina jin raina ban son musulunci, ban so. Sai manzon Allah ya ce aslim wa in kunta karihan, ka dai musulunta ko da ranka baka son musulunci. Sai ya ce to, yana kalmar shahada an gama, sai Allah ya yaki zuciya. Wato kalmar shahada tana da albarka, ta fi ƙarfin abin da kai kake tunani. Saboda haka in kafiri ya ce zai musulunta, idan wani wanda ke aikata laifi ya ce zai musulunta ba zai bar wannan laifi ba, kar ka damu. Albarkan da ke tare da wannan kalmar shahada tana da yawa, da ya musulunta an gama. Saboda haka sai al-Imam Shaukani ya ce hadhihi al-ahadith, kun ga waɗannan hadisai, fiha dalilun ala annahu yajuzu mubaya'atul kafir wa qabulul islam minhu, wanda wannan ya nuna cewa babu laifi a yi wa kafiri mubaya'a kenan, a karɓi musuluntarsa, ya musulunta an yadda, sannan kuma bai zai bar kafirci ba, kar a damu. Wa in sharata shartan batilan, ko da zai wani sharadi mara kyau, kar a damu. Wa annahu yasihu islamu man kana karihan, da mutum zai musulunta ransa bai so ba, musuluncin ya inganta ta fatawar manzon Allah da kansa. Kaga kenan ba wai kamar kai ne da kake musulunci ba, idan ranka bai so abu ba to baka samun lada akai. Shi kansa shiga musuluncin babu wannan sharadi, ko da ranka bai so ba ka musulunta. Ga misali da Abu Talha. Abu Talha ya taho neman Ummu Sulaim, yana bukatan aurenta. Ta ce kai kafiri ne, ni musulma ce, ta ya za a yi kuwa musulma ta auri kafiri? Ya ce to ya za a yi? Ta ce kaga dai kai mai kuɗi ne a garin nan, ba matar da za ta ce ba ta sha'awarka saboda dukiyarka, amma ni ba dukiyarka ce damuwata ba. In ka yadda ka musulunta, to sadaki na shine musuluncin naka kurum, ba ni ma son dukiyarka. Sai ya ce na ashhadu an la ilaha illallah. To yanzu kaga zaka ce innamal a'malu binniyati kenan? A baya aiki a nan gefen. Ya gwada cewa wannan bai yi tasiri a gefen wanda bai musulunta ba, sai wanda ya riga ya shigo musulunci shine wanda yake aiki a kansa. Shi yasa malamai suke cewa thumma yulzamu bi shara'i'il Islami kulliha.
Idan ka furta kalmar shahada, to sauran doka ya hau. Wanda bai furta kalmar shahada ba, kar ka dubi ikhlasi, kai dai kira shi, da ya karɓa an gama. Kuma musuluncin Abu Talha ya inganta tunda yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan shari'a gaba ɗaya take fi qaumin galaba alaihimul jahl. Malamai suna cewa idan ka samu ƙasa, ƙasan nan jahilci ya mamaye ta, to kar ka zo ka ce wai za a yanke hannun ɓarawo. To yaushe ma ya yadda da ma musuluncin, bare ma ya yadda abin nan? Ba magana shari'a ba ne a wannan ƙasan. Menene farko a wannan ƙasan? Shine tauhidi. Wannan shine tsarin da'awar manzon Allah. Tauhidin za a yi ƙoƙari a tabbatar ga al'umma. Idan tauhidi ya nutsu, to lokacin za a so Allah, za a so manzon Allah. To da zaran ana son Allah, ana son manzon Allah, idan aka ce ku daina kaza, sai a daina, ku bar kaza za su yi, ku yi kaza za su yi. Amma wanda bai ma san Allah da manzonsa ba, ka ce to yanzu mun kafa shari'ar musulunci a kanku, ai ƙarshen ta kai zaka gudu ka bar su, saboda su dai ba za su yi shari'ar ba. To wannan shine bayanin da hatta Ibnu Taymiyya yayi yana da ya rubuta littafin Asarimul Maslul, wanda ya rubuta ne akan matsayin wanda ya yi ridda. Ina hukuncin mutanen da musulmai ne amma ba su aiki da shari'ar musulunci? Sai ce faman kana minal mu'minina bi ardin huwa fiha mustad'af, ƙasa ta musulmai, amma musulman masu rauni, babu karatu, ba tauhidi, babu addini. Aw fi waqtin huwa fi mustad'af. Ibn Taymiyya ya ce fal ya'mal bi ayati sabri was safhi wal afwi amman yu'zi Allah wa rasulihi. Idan kana irin wannan ƙasa, to za ka yi aiki ne da ayoyin Makka lokacin manzon Allah yana rayuwarsa a Makka. A yi haƙuri, a yafe, ko da an zagi Allah da manzo sai a kau da kai, amma an san rai ya ɓaci, saboda ai ba ku da ƙarfin da za ku ɗau doka da hannunku. In ji Ibn Taymiyya ya ce wal afwi amman yu'zi Allah wa rasulihi, wanda ma ya cuci Allah da manzonsa ku kau da kai, ba wai ba ku ji daɗi ba, kun ji zafi, ba ku ji zafi ba kai, kun ji zafi. Amma waɗannan mutane saboda rauni da kuma ku musulmin ba ku da ƙarfi, tauhidin ma bai ƙarfi ba, duk abin da za ka ɗauko sai zama musiba ce kanka, ba ma alheri ba ne. Sai ce amma min alladhina utu, amma ahlul quwwa, inda musulmai imaninsu yayi ƙarfi, tauhidi ya kafu, fa inna ma ya'maluna bi ayati qitali a'immatil kufri. To waɗannan fa su ne jihadi yake wajaba a kansu. Inda tauhidi ya kafu, mutane sun san Allah, sun san manzon Allah, sun karanta addini, to waɗannan ba maganar afuwa, babu maganar wani abu face tsaye da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Wanda wannan yana aiki ne akan musulman da sun yi ƙarfi, akwai tauhidi, akwai ilimi, akwai shari'a, to sai a yi aiki da dokar Allah, a yi jihadi. Amma mutanen da karatun ma bai ishe su ba, ba su ma san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ka ce za ka tsaye da shari'a a kansu, wallahi aiki ya same ka. Allah ya samu gane. To sai Allah ya ce mene?
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Wala ya'tunaka bi masalin, ba za su zo maka da wani misali ba, illa ji'naka bil haqqi, face mun zo ma da gaskiya, wa ahsana tafsira, da kuma tafsirin da yafi kyawu. Wato duk abin da kafiri ya faɗa, Allah zai ba da amsa ga annabi, amsa mai gamsarwa da bayani wanda yake kama hankali. Kaga su sun ce me yasa Allah bai saukar da Qur'ani gaba ɗaya ga annabi ba? Sai Allah ya bayyana hikima, kuma kaga hikimar gata nan, akwai hikima mai yawan gaske a ciki. Alladhina yusharuna ala wujuhihim.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim, waɗanda za a tada su a kiyama akan fuskokinsu. Wannan ita ce siffa mafi muni wanda kafiri zai samu kansa a kanta ranar kiyama. Za a tada kafiri akan fuskansa.
Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim, waɗanda za a tara su, za a tado su daga kabari zuwa ga almahshar. Almahshar shine wurin haɗuwa, wurin da za a taru a hisabi. Yuhsharun, za a taro su zuwa ga wurin hisabi. Daga kabarinsu zuwa wurin hisabin za su tafi ne akan fuskoki. Ula'ika sharrun makana, waɗannan sun fi sharrin matsayi, wa adallu sabila, kuma hanyar su tafi bacewa. Allah shi kare mu. Al-Imam al-Bukhari yayi babi musamman saboda fassara wannan aya. In ka dubi al-Jami'u Sahih, babu qawlihi alladhina yusharuna ala wujuhihim, ya kawo hadisi na 4482, hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce an taɓa samun wani lokaci, ina rajulan ƙala, wani mutum ne ya ma annabi tambaya, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, ga abin da Allah ya faɗa mana a Qur'ani, alladhina yusharuna ala wujuhihim, kaifa yuhsharu al-kafiru ala wajhihi? Ta yaya za a tada kafiri akan fuskansa? Ya za a yi mutum ya yi tafiya akan fuska? Yake tambayan annabi. Irin wannan tambayar ba ta da yawa, saboda akasari in ka dubi Alkur'ani, wato sahabbai ko ba su gane ba, wallahi ba su tambaya, ba su tambaya saboda ƙarfin ilimin sahabbai. Me yasa? Yanzu kaga in anan ne, in a zamaninmu ne na yau, tambayar inda manzon Allah yana nan, tambayar malam wato sai ta sa an halaka mu saboda yawanta. Wato da Allah ya ce annabi ka gaya musu ba tambaya, wallahi sahabbai shiru suka yi. Idan annabi ya kira su, Allah ya saukar da aya, to karanta mana daga kaza zuwa kaza, sai su haddace shiru. Abin da suka ji shine yaya? Ai in Allah yana so mu san fassaran, zai aiko fassara, kaga ba sai ka tambaya ba. Saboda haka ƙarfin imanin sahabbai yasa ba sa ma tambaya. In sun ji maganar Allah sam'an wa ta'a kawai, ba maganar tambaya, a ya kaza zai faru, ya kaza zai faru, a ba su yin wannan. Saboda suna da imani da cewar Allah ya san komai, Allah ya san zahiri, ya san baɗini, Allah ya fi duk wanda ke da ilimi ilimi. To kenan idan akwai buƙatar bayani game da wannan ayan, ai Allah zai yi, ba sai ka tambaya ba. To tun da Allah bai yi bayani ba, mu ba za mu tambaya ba. Wannan shine abin da ya kamata. Don haka yasa in ka ga ayoyi na tauhidi kaf, zaka ga sahabbai ba su tambaya akai. Idan ka ga ayoyi da suka shafi rayuwar kiyama, wannan su ma suna cikin ilimin gaibi, sahabbai ba su tambaya. Dan amma yanzu fa zaka ji wani yana tambaya, shin idan an zo tambayan kabarin nan da Hausa za a yi ne ko da Turanci? To ina ruwanka? Kai dai ba ka roƙi Allah ka iya amsa ba. In Allah ya ga dama ka tashi balarabe, ina ce za ka tashi balarabe. To ba sahabin da ya taɓa tambayan manzon Allah irin wannan. Saboda me? Saboda ai rayuwar kabari, rayuwar da mutum zai bayan ya mutu, rayuwar gaibi ne. Duk wani ilimin gaibi an hana mu shigansa. Idan Allah yana son bayani zai yi, in bai yi ba to kai shiru. Jarabawa ce gare ka, za ka yadda ko a'a, shi ne kadai. Ga abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce kafirai za a ta da su a kan fuskokinsu. To wannan da yake bai sani ba sai ya ce, ya Rasulallah, ya za a yi a tada mutum akan fuska ya yi tafiya? Sahabbai ba sa wannan tambaya. Sai annabi ya ce masa, alaysa alladhi amshahu ala rijlain fi dunya? Shin baka ganin wanda Allahn da ya ba ma ɗan adam damar ya yi tafiya akan kafafu biyu a nan duniyan, qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawmal qiyama? Yanzu baka ganin wannan Allahn zai iya ba shi damar tafiya akan fuskarsa a ranar kiyama? To wannan aya tana cikin wato jarabawar imani ga mumini. Shi yasa Allah ya kawo ta, ya ma gaya mana ga yanda kafiri zai tashi a kiyama. Jarabawa ce, zaka yadda ko a'a. A nan duniya kaga dai muna tafiya kan kafafunmu, amma a lahira kafiri da fuskansa zai yi tafiya, ba da kafa ba. Allah ya faɗa. Yanzu kaga saura ka fara tunani, to kai kuma akwai ta ina kenan, to tsalle zai ringa yi. To da zaran ka fara wannan tunani, mutum ya halaka. Abinda annabi ya ce, shin wanda ya ba ma ɗan adam damar tafiya akan kafafunsa a duniya ba zai iya ba shi damar ya tafiya akan fuskarsa ba a ranar kiyama? Yanzu baka ganin maciji? Maciji bai da kafa, amma wallahi akwai macijin da baka isa ka guje mashi ba saboda tsabar gudu. Kai mai kafan ba za ka iya gudunsa ba.
To baka tunani ya aka yi haka, ba kafafun amma in ya sheƙa ba za ka tsira ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana da damar ya ba ma ɗan adam tafiya a kiyama akan fuskarsa, alhali babu hannu ba kafa akan fuska ɗin. Lokacin da aka karanta wannan sai al-Imam Qatada ya ce bala wa izzati rabbina, ya ce mun yadda muna rantsuwa da buwayar Allah. In aka ce buwayar Allah ana nufin ba abin da ya gagari Allah. Idan Allah ya ce zai yi to wallahi abin zai auku. Muna maganin misalai da yawa. In ka dubi sharhin hadisin cikin Fathul Bari mujallar na 8 11 shafi na 382, Ibn Hajar ya ce alhikmatu fi hashril kafiri ala wajhihi. Akwai hikima da ta sa Allah zai tada kafiri akan fuskarsa. Shi mumini zai tashi ne akan kafa, amma kafiri akan fuskarsa ne. Me hikimar? Bi an yusaba ala wajhihi fil qiyama izharan, wato Allah zai bayyana masa ne da a duniya yayi ta wurin kai. Bi hawanihi bi haythu sara wajhuhu makana yadihi wa rijlihi fi tawaqqi min al-mu'ziyati. A duniya kafiri yana ganin kai ya sunkuya yayi ma Allah sujuda da kai ai wulakanci ne. Ko ai musulmai da suke bubbuga goshi don haka suke gani wai bubbuga goshi ake. Musulmai da suke sujudan nan ai kamar kaskanci ne. Sai Allah ya ce to fuskan nan da aka ga cewar an daraja ta tafi ƙarfin amin sujuda, yau kuma ita ce kafa, in ji Allah. Wannan fuskar da aka kaskanta Allah Tabaraka wa ta'ala to ita ce kuma Allah ya kaskanta. Saboda haka sai ya zama wannan fuskar ita ce za a taka, ita ce za a yi tafiya a kanta a zo filin hisabi. Faqasal imsha'u alal wajhi alal imsha'i alal rijlain iz qudratu rabbi alal fi'l al mawjud nadhir qudratihi alal fi'l al mashhud. Abinda ka gani a yanzu ai ya isa misali gare ka akan abinda baka gan shi ba. Wannan shi yasa manzon Allah yayi kiyasi wajen ba da amsa lokacin da ya ce ya za a yi mutum ya tafiya akan fuskarsa, sai annabi ya ce Allahn da ya ba shi damar tafiya akan kafafunsa a duniya kana ganin ba zai iya ba shi damar tafiya akan fuskarsa ba a kiyama? Ashe in ka ga abu a yau na ƙuduran Allah to ya ishe ka misali akan ƙudurar Allah ta a lahira tafi wannan ba ka gani. Mai aya ta gaba ta ce?
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Walaqad atayna Musa alkitaba, haqiqa mun ba mu Annabi Musa alaihi salamu littafi, waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira, mun sanya dan uwansa Haruna mai taimako gare shi. Alwazir shine almu'awinu, mushtaqqun min al-azri, shine alquwa. Asali al'azru shine alquwa, wato Haruna mai karfafawa ga Annabi Musa alaihi salam. Mai Allah ya ce musu?
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Faƙul nashaba ila alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina, muka ce ku je ga mutanen da suka karyata ayoyinmu, su ne mutanen Fir'auna. Fadammarnahum tadmira, sai muka hallaka su makuran hallakawa. Asalin at-tadmiru shine al-ihlaku, halaka da at-tadmir ma'anarsu guda ne. Me ya ce gaba?
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Wa qauma Nuhin, mutanen annabi Nuhu suma lamma kazzabu rusula, lokacin da suka karyata manzanni, agraqnahum, mun nutsar da su a ruwan dufana. Waja'alnahum lin-nasi aya, mun sanya sun zama abin lura ga mutane. Idan ba Yahuda yana ba da labari zai baka misali da annabi Nuhu, in Kirista na ba da labari zai baka misali da annabi Nuhu, in Musulmi yana ba da labari zai baka misali da annabi Nuhu. Wa a'tadna lil-zalimina azaban alima, mun yi tattalin azaba mai raɗaɗi ga azzalumai. Allah shi kare mu. Yace
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Wa adan wa samuda, ga adawa an gama da su, ga samudawa an gama da su, wa ashabar Rassi, ma'abota rijiya su ma an gama da su.
Wato Allah yana ta ƙirga mana mutane da ya ga bayansu. Wato shi ɗan adam zuciyarsa daban ce, shi yasa Allah ya ba da misali da taurin dutse a suratul Baqara. Allah ka saba irin zukatanmu ba kenan. Wato waɗannan misalai ne na kangararru waɗanda Allah ya halaka su. Sai aka ba da misali da ashabul Rassi. Ashabul Rassi mutanen rijiya, waɗannan sun samu saɓani gaskiya ta wajen tafsiri. Kusan duk littafin tafsiri idan ka duba su waye ashabul Rassi zaka ga saɓani mai yawan gaske. Kowane malami da irin fahimtarsa. Abdullahi bin Abbas yana cewa wata alƙarya ce ta Samudawa. To ashabul Rassi dan sau biyu Allah madaukake faɗa ga nan suratul Furqan, sannan ya faɗa kuma a suratul Qaf, kadzabat qablahum qaum nuhin wa ashabur Rassi wa samud. Ashabur Rassi ma'abota rijiya. Akwai waɗanda suke ganin su ne ashabul ukhdud wanda Allah ya magana akan su a suratul Buruj, kamar al-Imam Tabari shi yana ganin su ne ashabul ukhdud, kutila ashabul ukhdudi su ne ashabul Rassi, saboda da arrasu da al-ukhdud ma'anarsu kaman guda ne. Al-ukhdud ramuka, arrassi rijiya, sai zama kamar abu ɗaya ne. Wal ukhdud shaqqun fil ardi mustatilun. Idan aka ce al-ukhdud wato rami wanda ke da faɗi, wanda za a tona rami kamar kududdufi ko wani abu haka mai faɗi, shine ake ce ma al-ukhdud. Wato al-Imam Tabari shi yana ganin su ne, wanda in ka dubi littafin Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ba da labarin mutanen farko a littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, littafin tarihi ne, da ya zo magana kan ashabul Rassi, yana farkon mujallar na biyu, yana wajen shafi na 5, ya ce hadha siyaq wallazi qablahu yadullu annahum uhliku. In ka dubi abin da Allah ya faɗa suratul Furqan, wa adan wa samuda wa ashabar Rassi wa qurunan baina zalika kasira, Allah yana ƙirga mutanen da ya hallaka su ne. Amma idan ka zo suratul Buruj zaka ga kai tsaye Allah bai bayyana ba, li'anna ulaika lam yadhkur annahu ahlakahum. Allah bai bayyana ya hallaka su kai tsaye ba, illa dai an musu sharadi. So amma waɗancan ashabul Rassi, alqur'ani ya tabbatar da Allah ya halaka su. Amma ashabul ukhdud babu tabbas game da wannan. Don haka sai Ibnu Kasir hatta a tafsirinsa ya nuna cewar wannan fahimta na cewa ashabul Rassi su ne ashabul ukhdud akwai rauni a kansa, wanda shi ma kansa bai ayyana suwaye ba, wanda wannan yana daga cikin tarbiyyan sahabban manzon Allah. Allah ya ƙirga mutanen da ya hallaka, ya ce akwai wasu ana ce musu ashabul Rassi. Babu wani sahabi da ya ce ya Rasulallah ba mu tarihi, ya ɗau alƙalami yana rubutawa kamar tatsuniya. A'a, Allah ya ce ya hallaka ashabul Rassi, to Allah ka kare mu. Ba magana suwaye ashabul Rassi, a ina suka yi zamani, sahabi bai wannan tambaya. In Allah yana son a sani zai faɗa. Tun da kaga Allah bai yi bayanin suwaye ba, bai so a san ba ne, bai so a sani ba. Shi kuma zan Allah har ya tafi bai bayyana suwaye ba. Allah ya ƙirga mana ma abota rijiya ya hallaka su. Kuma hakika akwai al'ummomi da dama waɗanda suka samu tarihin riƙon rijiyoyi daban-daban. Don haka Ibn Kasir yake cewa yuhtamalu anna zalika kad waqa'a fil alam kasira. Abin da yasa Allah bai bayyana mutanen ba, saboda ba al'umma ɗaya bace. Mutanen da suke da wannan siffan da Allah ya hallaka su suna da yawa. Kuma hatta yau zaka ga ana ba da labarin al'ummomi, zaka ga ana maganar akwai al'ummar da ta shahara da wata rijiya, a baka labarin wannan rijiyar. Ire-iren su suna da yawa. Misalinsa shine a suratul Hajj aya ta 45, inda Allah ya ce fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha. Alƙarya nawa ne muka hallaka saboda ta yi zalunci? Kaga alƙaryun suna da yawa. A ƙarshe sai ya ce wa bi'irin mu'attalatin wa qasrin mashidin. Alƙarya nawa muka hallaka, ga bene a gine ba masu zama, ga rijiya an tona ba mai ɗiban ruwa. Allah ya hallaka su, ya bar benen, ya bar wannan rijiyar. Ya ce kam su nawa ne, ka ayyin min ƙaryatin. Kaga ya gwada alƙaryun suna da yawa. Saboda haka shi Allah ba sai ya zauna yana gaya maka ashabur Rassi su ne mutanen gari kaza da kaza da kaza da kaza. La, ya dai ce ya hallaka mutane ma'abota rijiya suna da yawa. To ku kuma sai ku shafa wa kanku ruwa, ku yi imani da Allah.
In kun yi imani da Allah kun tsira. Sai Allah Maɗaukaki ya ce,
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Wa kullum darabna lahu al-amsal, kowannen su mun buga misalai game da shi. Kaga kenan ba abin da ma Allah ya rage. Idan an ce maka Adawa an hallaka su, an gaya ma me suka yi. Samudawa an hallaka su, an gaya maka me suka yi. Mutanen Annabi Lutu sun an hallaka su, an gaya ma me suka yi. Wa kullan darabna lahu al-amsala wa kullan tabbarna tatbira. Kowannen su mun buga mana misali kuma lokacin yana da rai. Wato mutanen Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salih, waɗannan mutane duka Allah Maɗaukaki ya shiryar da su kafin ya hallaka su. Wa kullan tabbarna tatbira, kowannensu mun murƙushe shi iya murƙushewa. Dan kalma ta at-taftitu lil ajsami sulba ita ce ake kira at-tatbiru. Idan aka ce at-tadbiru da Larabci, kamar a niƙa dutse shine ake nufi da at-tadbiru, ba niƙa abu mai laushi ba, a niƙa abu mai tauri. Shine Allah yake cewa kowanne mun niƙa shi iya niƙewa. Wato idan ma waɗannan kafiran suna ganin suna da tauri ne, Allah ya ce to mun niƙa su sun zama gari. Allah ka tsare mana imani. Sai Allah ya ce wa laqad ataw alal qaryati.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Wa laqad ataw alal qaryati allati umtirat matar saw, ai sun ma isa ga alƙaryar da aka yi musu mummunan ruwan sama. Da an ce an yi mummunan ruwan sama akan gari, ka san su waye? Mutane guda ne aka yi musu irin wannan ruwa, su ne mutanen Annabi Lut, waɗanda aka musu ruwan duwatsu. Afalam yakunu yarawna, ko ba sa gani ne in za su wuce? Saboda alƙarya ta mutanen Annabi Lut tana tsakanin ƙasar Larabawa da Filistin. In dai za ka tafi Sham, to sai ka bi ta alƙarya. In dai za ka tafi tsakanin ƙasar Larabawa a da, in za ka yi tafiya, to sai ka bi ta wato ƙasar mutanen Annabi Lut. Shine Allah ya ce ai suna bi ta wannan garin. Yana gaya mutanen Makka ne, yana gaya ma Annabi, ai mutanen Makka ai sun isa ga alƙaryan nan allati umtirat matar sau'i, wanda aka yi musu ruwa, mummunan ruwa. Afalam yakunu yarawnaha, ko dai ba sa gani ne? Bal kanu la yarjuna nushura. Su dai kawai ba sa tsoron tashi na kiyama ne. Akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗin kalma alhali yana nufin kishiyarta. Da Larabci akwai irin wannan. Idan aka ce yarjuna nushura, ba yarjuna ba ne, ana nufin yakhafuna nushura, ba sa tsoron tashin kiyama. Shi yasa wannan bai zama wa'azi gare su ba. Wanda bai tsoron za a tada shi a lahira, duk abin da ya gani ba zai sa ya firgita ba, ba zai sa ya razana ba. Amma inda a ce suna tsoron ranar haɗuwarsu da Allah, to duk sa'ilin da suka wuce ta alƙaryar da Allah ya hallaka ta, wannan zai zama abin ishara gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Na so mu kai aya ta 52, amma lokaci ya yi, za mu tsaya nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.